الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kawo mu lokaci da za mu buɗe wannan darasi ta Umdatul Ahkam. Amma yau insha Allah za mu buɗe da muƙaddima da za mu bayyana wa mutane, musamman al'umma, muhimmancin bin mazhaban malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, domin Ahlus Sunna wal Jama'a mutane ne waɗanda aka fi saninsu da malaman mazhaba da malaman akida. Malaman mazhaba guda huɗu su ne shugabannin Ahli Sunna kamar yadda kowa ya sani. Kuma malaman akida dama guda biyu ne kamar yadda kowa ya sani. To muhimmanci ko in ce wajibcin bin mazhabobin malamai ga al'umma abu ne wanda babu khilafi a ciki, domin ba zai yiwu ka kasance kana tare da Ahlus Sunna ba alhali ka saba wa wa'annan mutane. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito daga gare shi yake tabbatar mana cewa duk lokacin da aka saba wa jama'a, to an bar addini. To jama'an nan fa kuma su ne madogara da za a dogara da su, za a fahimci abin da ya tabbata, za a kuma fahimci abin da bai tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan yana cewa: la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa bi ihda thalath: النفس بالنفس، والثيب الزاني، التارك لدينه المفارق للجماعة. To ya haɗa tsakanin attariku lidinihi da almufarik lil jama'a ba don komai ba, duk lokacin da ka bar jama'a, to ka bar addini. Domin su jama'an su suke fassara sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunnar ma'aiki ita ce take fassara mana littafin Allah maɗaukakin sarki. Littafin Allah maɗaukakin sarki abin da ya bayyana mana shine ma'aiki shi ya fahimci manufar Allah a cikin littafi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Sai kuma ya tabbatar mana da cewa sunnar ma'aikin mafa ba zai yiwu a tabbata a kai ba face sai an samu an shigo cikin jama'a wayanda aka san su da ahlu as-sunna wal jama'a. Ba don komai ba, sabida Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da hakan cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Domin in zamani yayi lokaci, in ya kai wani lokaci, mutane za su tararrabu musamman akan al'amura na addinin Musulunci. ستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا الواحدة. Aljama'a, ma'aiki yake cewa al'umma za ta kasu kusan kasusuwa 70 da sama. To ɗaya ne kashi da za ta kasance ko firka da za su kasance cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma firkar da za su kasance su ne waɗanda suka samu tsira daga abin da ake jin tsoro. To wayannan firkan ita ce Aljama'a. Hadisin ne yana nan cikin Sunan Abi Dawud. Haka an rawaici daga Sunan na al-Imam at-Tirmidhi daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shi yake ce mana: alaikum bil jama'a, ku lazimci jama'a, wa man arada buhbuhata aljannati falyalzam jama'a. Duk wanda ya so ya shigo aljanna ya samu rahman Allah, to ya lazimci jama'a. Haka Ahmad ibn Hanbal ya rawaici daga Nu'man ibn Bashir daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa: alaikum bil jama'a, al jama'atu rahma. To shi jama'a, in an ce jama'a, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya so ya bayyana mana cewa a yi riko da sunnarsa, alaikum bi sunnati, kasan bai tsaya a nan ba, sai da ya ƙara da cewa wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Domin ko da in ya ce a tsaya a sunnansa, ka gani sunnansa ya wadatar, amma zai lokaci zai kawo za a samu mutane masu da'awar sunna alhali kuma ba su kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mafita dai, duk lokacin da mutane suka samo kansu a cikin halin nan, mafita shine ina makomar jama'a take. To daga nan ne za a fahimci cewa jama'an su za su bayyana manufar sunnar, sunnar daga nan ne za ta bayyana mana manufar Allah maɗaukakin sarki. Al-Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari, a cikin kitabu al-i'tisami bil kitabi was sunna, a babin da ya ambaci ayan nan da take cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Al-Imam Bukhari sai ya ƙara da cewa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi luzumil jama'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarnin mu lazimci jama'a. Umarni aka ba mu na mu lazimci jama'a, kuma jama'an nan shi Bukharin da kansa ya ce wahum ahlul ilm, su ne malaman ilmi. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da ya zo kan bayani akan wannan magana ta al-Imam al-Bukhari, sai ya ce al-muradu, abin nufi da ahlul ilmi a faɗin Bukhari shine ahlus sunnati wal jama'a, wahum ahlul ilmi shar'i. Ya ƙara da bayyana mana bayani da ya naƙalci daga Ibn Battal da cewa abin nufi da kuma ahlus sunna wal jama'a su ne ahlul halli wal aqd, malamai mujtahidai, malamai mujtahidai waɗanda suka san dalilan musulunci a duk fannoninsa ta harshen lugar larabci sun kai intaha. A hadisi babu wanda za a jingina musu, a kuma ilimin fiqhi na addinin musulunci kuma babu wanda zai kusance su. Haka harshen larabci, su dama a cikin harshen larabcin suke. To su ne malamai mujtahidai, kamar yadda al-Imam al-Kirmani shi ma da ya zo kan bayanin wannan ayan da Bukhari kawo ya ce muqtadal amri bi luzumil jama'a, manufa na ba da umarni na cewa a lazimci jama'an, duk wannan umarnin nan ya lazimci dukkan mukallafi wanda zai ba da ma'anar ya yi mutaba'a da abin da mujtahidai malaman ilimi suka tabbata kai, domin ijma'in malaman ilimi hujja ne a gurin Allah. Yake ce mana muqtadal amri bi luzumil jama'a annahu yalzamu al-mukallafa mutaba'atu ma ajma'a alayhi al-mujtahidun wa hum ahlul ilmi li kauni al-ijma'i hujja. Kuma ya ƙara da cewa wali annahum uddilu, Allah ya tabbatar da adalcin jama'a da cewa ummatan wasata, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Daga nan mun tabbatar, shi yake faɗa cewa mun tabbatar su jama'a sun tsira daga dai barin hanyar Allah a cikin duk abin da suka yi ittifaki na ayyuka ko kuma na faɗa. Abin nufi da aljama'a, Hanya ce ta fahimtar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma sunnar ma'aikin ta hanyarsa, ta hanyar sunnar za a fahimci littafin Allah Maɗaukakin Sarki. A shugabannin malaman Ahlus sunna, kamar yadda kowa ya sani, su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi na al-Irbad ibn Sariya ya tabbatar mana: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz." Kafin ma'aiki ba da wannan umarni, sai da ya tabbatar mana cewa akwai saɓani mafi yawan gaske da zai faru a cikin wannan al'umma. Yake ce mana: "Usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a, wa in ta'ammara alaykum 'abdun, fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fa sayara ikhtilafan kathira." A gani, dole za a samu saɓani a cikin wannan al'umman, ko a usuli ko a furu'i. Dama dama ma dai sabanin in ya zamanto a cikin furu'i, to ba abin damuwa ba ne, amma fa yau sabanin a usulin akida ake samun sa. Kafin wannan zamanin akwai lokuta da dama da suka wuce wayanda aka samo mutane da ake ce musu Mu'tazilawa da Jahamiyawa da Mujassimawa da Mushabbihawa, Rafidawa, Khawarijawa. Akwai ɗan raguwansu dai har yanzu da musulmai suke fama da su, amma kasancewar ire-irensu ba za su kasance babu ba duk lokaci, ya zamanto wajibi al'umma ta lazimci jama'a, domin Abu Hanifa, al-Imam al-A'zam, imamul muslimin, imamu ahli Kufa, shine yake faɗa mana cewa duk abin da ya zo mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to dama shine abin da muke so mu samu, za mu kama shi da hannu bibbiyu. Amma duk abin da ya zo mana daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ya zamanto ijma'in sahabbai ne, to shi ma za mu ajiye shi a matsayin sunnar ma'aikin, sai dai ya zamanto su sahabban sun yi tsabani a tsakaninsu. In ya zamanto sun yi tsabani a tsakaninsu, sai mu lura khalifofi guda huɗu wayanda aka fi sanin su da al-khulafa'ur rashidun, wani hanya suka ɗauko, ka gani, sai a bi hanyansu. A cikin khulafa'ur rashidun ɗin, in kuma an samu tsabani, to ya zamanto duk al'amari da Sayyidina Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhu a ciki, to a kama shi, domin shi Sayyidina Umar ibn al-Khattab ba zai yanke hukunci ba sai ya yi nemi shawara, kuma ba zai yanke hukunci ba sai ya bi dalilan gaba ɗaya kafin ya yanke hukunci. To a hakan ma in ya zamanto su khulafa'ur rashidun ba a same su ba, sai dai sauran sahabbai. To in sauran sahabban nan ba a samo dalili da zai tabbatar mana hadisi ɗaya da za a yi amfani da shi a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka yi ta'arudi tsakaninsu, suka yi takabuli tsakaninsu, to al-Imam Abu Dawud ya ba da wani manufa guda, shine idza tanaza'a al-khabarani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da hadisai guda biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantattu sun samu tsabani tsakaninsu, to mu duba da wanne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki, sai mu kama abin da sahabban suka yi aiki. To a nan fa za a an gaya mana cewa hadisan ma sahabban su suke bayyana mana abin da za a yi aiki da shi da kuma abin da ba za a yi aiki da shi ba, domin duk lokacin da muka samu hadisi da hadisi sun yi karo tsakaninsu, babu mafita face sai mu koma ga aikin sahabbai mu gano da wani hadisin suka yi aiki. Wannan shine hanya da al'umma za ta samu mafita a cikin duk duhun da ta shigo. To malamai musamman irin su Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam Ya dawo da hadisi na Al-Irbad ibn Sariya da ya zo ya ƙara bayani da cewa wannan hadisin ikhbarun bima waqa'a ba'dahu min al-ikhtilaf fi usul ad-din wa furu'i. Hadisin nan yana ba mu labarin sabanin da musulmai za su samu a cikin wannan al'umma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin usul na addini da kuma furu'insa, a cikin kuma ayyuka da kuma akida gaba ɗaya ana samun bambanci tsakanin wannan al'umma. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi Ibnu Rajab yake faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a yi riko da sunnarsa da kuma sunnan khulafa'ur rashidin a akida kuma a aiki da kuma a faɗi a magana, domin ita ce ya ce fahiyar sunnatul kamila, wannan ita ce cikakken sunna. Kuma ya ce wala yutlaqu ismu sunna illa ala ma jama'a dhalika kulla. Ba za a cewa wani abu sunna ba face in ya tattara abubuwan nan guda uku. Shine ya ce wa amara bit tamassuki bis sunna bi sunnatihi wa sunnati al-khulafa'ir rashidina i'tiqadan wa amalan wa qawlan, fa hiya as-sunnatu al-kamila, ولا يطلق اسم السنة إلا ما جمع على ذلك كله، ما جمع على ذلك، ما جمع ذلك كله. Sai ce wa kathirun min al-ulama yakhussu sunna bil i'tiqadiyat. Yawancin malamai sun khassasa sunna da abubuwan da suka shafi akida, ba dan komai ba ne, dan duk wanda ya saba wa akida to yana cikin haɗari. Ibnu Hajar, Ibnu Rajab a cikin wannan bayanin ya ƙara da cewa daga Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam, khamis al-khulafa na biyar, khalifa na biyar wanda aka fi saninsa da khamisul khulafa, shine ya faɗa cewa sannan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa wulatul amri min ba'dihi sunanan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da khalifofinsa sun sananta mana sunnoni da dama. Sai ya ce al'akhdhu biha i'tisamun bil kitab. Duk lokacin da muka kama da sunna to mun kama littafin Allah, kuma wa quwwatun ala din, kuma mun samu ƙarfi a cikin addinin mu. Yace laysa li ahadin tabdiluha wala taghyiruha, babu wanda ya isa ya canja su, babu wanda ya isa kuma ya kawo sabanin su. Walan nazaru fima khalafaha, babu kuma wanda wani musulmi da ya yadda cewa shi musulmi na gaske da zai dubi wani abin da ya saba wa wa'annan abubuwan ba. Sai ya ce wa man ihtada faqad hudiya, duk wanda ya samu shiriya a cikin wannan tafiyan to ya shiryu. Wa man istansara fa huwa mansur, duk wanda ya nemi nasara a cikin wannan tafiyan to an ba shi nasara. Wa man tarakaha wattaba'a ghayra sabilil mu'minin yuwallihi ma tawallahu wa yuslihi jahannama wa sa'at basira. Duk wanda kuma ya bar hanyar nan to ya bar hanyar Allah, ya bar hanyar ma'aiki. Sai kawo maganan al-Imamu Malik, ya ce al-Imamu Malik ya ce a'jabani azmu Umar ala dhalik. Himmar Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam da kuma ƙoƙarinsa ya bani mamaki ƙwarai da gaske. To ya za mu yi mu samu mafita daga cikin bid'a da al'umma ta faɗo na aƙida da kuma na furu'i? To abin da zai nuna mana ko hanyar da za mu samu na mafita daga cikin wannan halayen shine ya zamanto mun yi riko da abin da khalifofi guda huɗu suka yi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman sayyidina Abubakar da Umar. Shine Umar bin Abdulaziz ya ƙara da cewa alama sannan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa shaykhani fa huwa wazifatu dinin na'khudhu bihi wa nantahi ilayhi. Duk abin da ma'aiki yayi da kuma Abubakar yayi da Umar yayi, to wannan shine wazifa ta addini da za mu kama shi kuma za mu kuma iso zuwa gare ta. Domin ya hadathu ashiya, abubuwa za su bayyana, abubuwa na khilafi na tsabani a cikin wannan al'umma za su bayyana. Shi Umar ibn Abdulaziz ya ce duk lokacin da muka samu kanmu a cikin wannan halin, To ya zamanto ni dai kam abin da zai zamanto shine ahabbuha ilayya ma ahdatha Umar, abin da Sayyidina Umar yayi shine abin da na fi so in bi a cikin al'amura da suke faruwa a cikin al'umma. To wannan bayanin, abin da yasa nake yin wannan bayanin, daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi ijma'i, wayansu mutane kuma da sunan wai su ne Ahlus sunna wal jama'a sun zo suna tsaba musu da yawa suke. Misali, akwai saki uku a lafazi ɗaya. Muna yawaita wannan bayanin saboda haɗarinsa, haɗarin wannan al'amari da al'umman nan ta samo kansa a ciki, domin daga nan ne zuriya za ta ɓaci, ta nan ne kuma addini za ta ɓaci. Duk lokacin da aka samu ɓacin zuriya gaba ɗaya, to babu an samu ɓacin addini kenan, domin hanyoyi da dama za su zo su faɗo cikin wannan lalaci da aka samu na halalta saki uku a lafazi ɗaya. Wannan umarni da Sayyidina Umar bin Khattab ya yi shi, gani suke kamar ra'ayinsa ya bayar, ba ra'ayinsa ba ne, domin ijma'i ta sahabbai a lokacin da Sayyidina Umar yana raye, Sayyidina Usmanu yana raye, Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib yana raye, sahabbai kuma irin mubashsharuna bil janna, ashabu Badr, ashabu Uhud, ashabul Hudaybiyya, sahabbai na Qiblataini da Bai'atul Ridwan, fathu Makka, mashayikhatu Quraish, suna taru gaba ɗayansu suna zaune kuma su tsaya akan ra'ayin wani mutum ɗaya a cikinsu? Ba zai yiwu ba. Duk iliminka, duk isanka, ba za ka kai waɗannan mutanen ba. Duk iya addininka, ba za ka kai waɗannan mutanen ba. Ya zai yi su yi ittifaki akan abu ɗaya su tabbatar da shi, kuma kai ka zo ka zauna a gidan TV ka warware? Musulmai ba su da hankali ne? Musulmai kenan ba su da kuduwa a addini su sai kai? Har ma da cewa fa wai shi ya san hadisi da ya rushe ijma'in nan na sahabbai da Sayyidina Umar yake jagoransu. Fi sabilillahi. Ko hadisin fa in sun inganta, in sun yi karo fa, aikin su za a ɗauka ba hadisin ba. Balle ma hadisin ma suna sane, shi mai hadisin wanda shi ya karanta hadisin shi kansa ma ya ajiye hadisin sai ya je haɗa musu. Ba hadisin Ibnu Abbas ake dogara da shi ba. To me yasa shi ya bar hadisin ya je kai tsaye ga ra'ayin Sayyidina Umar din? Ashe akwai abin da suka sani da kai baka sani ba. Ka bari ka koma musu kamar yadda su ma sun bar hadisin, suna kallon hadisin sun bari. Kuma wannan hadisin da kake takama da shi, bayan su aka rubuta shi ko? Bayan su aka rubuta shi. Su a gurin su hadisin nan ya matsayinsa yake baka sani ba. Kuma a wani hali hadisin nan yake baka sani ba. Babu wani malamin musulunci da ya yi aiki da wannan hadisin in ya isa shi malami a cikin musulunci. Duk malamai daga Imamu Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal da kuma malaman bayan su gaba ɗaya bin su akai. Duk iliminka, duk isanka, duk matsayinka a cikin addini ba za ka kai ko malamai guda hudun nan ko takunsu ba za ka kai ba, balle ka kai su Sayyidina Umar. Su yanke hukunci kuma ka zo ka warware, saboda an ajiye maka albashi a gidan TV ana biyan ka don ka gaya musu abin da ransu yake so, a baka kuɗi kai ka wuce gaba. Ire-iren malaman da muke tare da su da sunan malamai suke ba da fatawa a addinin musulunci. Wannan shine abin bakin ciki da yake damun malaman ƙwarai duk lokaci, musamman in musulman kuma suka goyi bayansu, a nan ne haɗarin yake. Ya musulmi yana ganin wa'annan mutane ya bar su kuma ya bi wa'annan hudasa'ul ahlam, sufaha'ul ahlam, wa'anda ba su san ma ina suke ba. To shi yasa al-Imam ash-Sha'bi yake ce mana, shi yasa al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali yake ce mana, kana Umar ibn Abdul Aziz yatatabba'u ahkama Umar wa qadaya. Umar ibn Abdul Aziz khamisul khulafa, shi yasa a duk lokacin sa shi hukunce hukunce na Sayyidina Umar kawai yake bi. Saboda me? Saboda ya san gaskiyan a nan yake. Wanda fa ma'aiki yake ce mana, Law salaka Umar wadiyan wa salaka ash-shaytanu, la salaka ash-shaytanu wadiyan akhar. In Sayyidina Umar ya bi wannan hanyar fa, in shaiɗan yana zuwa a hanyar nan sai ya canja hanya, dan ba za su iya haɗa hanya ɗaya da Sayyidina Umar ba. Wannan mutumin ya yanke hukunci, wani gardi shi ya zo ya canja maka shi, ka bi shi. Kamar ma'aikin ba magana yake yi ba. Ma'aiki ya kama mutum ya baka a matsayin cewa wannan ba zai haɗu da shaiɗani ba, sai ka canja shi, ka canja wannan mutumin da ma'aiki ya kama hannunsa ya baka shi, ka canja shi da wani gardi. Ba don komai, saboda kawai don abin da ya faɗa shi ya fi soyuwa a gurinka, don ba addini kake so ba. Ga sayyidina al-Imam ash-Sha'bi yake ce mana, idza ikhtalafa an-nasu, duk lokacin da mutane kun ga sun samu saɓani, ya ce fanzuru kaifa qada Umar, ku dubi me Sayyidina Umar ya faɗa, ku bi shi kawai. Saboda me? Li'annahu lam yaqdi hatta yushawir, dan shi ba zai yanke hukunci ba sai ya nemi shawara. Haka Mujahid shi ma ya ce fanzuru ma sana'a Umar fakhudhu bi, ku dubi abin da Sayyidina Umar yayi, ku kama shi. Ibnu Abbas a cikin Sahih Bukhari, shi ɗin da ake dogara da hadisin safa, ba ma za a rushe maganan Umar ba fa, ba za a rushe abin da Umar ya faɗa ba fa, a rushe ijma'in da Umar ya jagorance shi. Ijma'i na sahabbai da Sayyidina Umar shi ya kasance jagora. Ibnu Abbas ɗin da ake dogara da hadisin da ake cewa daga gurinsa aka rawaito, shi yake cewa shahida indi rijalun mardiyun wa ardahum indi Umar. Sahabban ma'aiki sun shaida wata mas'ala, sun ba da shaida akan wata mas'ala a gabana, kuma duk cikinsu babu wanda na yadda irin Sayyidina Umar. Shi wanda kake dogara da hadisinsa ka rushe ijma'in da Sayyidina Umar ya zamanto jagoransa, shi kansa ya yadda abin da Sayyidina Umar ya yi. To kai naka me? Kai me naka? Ibn Rajab shi yasa yake cewa ma jama'a alaihi Umar nasa la shakka annahu al-haqq. Duk abin da Umar bin Khattab ya tara mutane a kai, ya tabbatar da su a kai, to shine gaskiya. Babu gaskiya da ya wuce shi. To a kama wannan gaskiya. To wayannan mutanen su sahabbai gaba ɗaya, su waye khulafa'ur rashidun? Ba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, su ne khulafa'ur rashidun ko ba su ba ne? Su ne khulafa'ur rashidun. To tun duk lokaci muna ce muku muna bin Imam Malik, muna bin Imam Malik, wallahi ba a banza muke faɗa ba, saboda mun san isnadin su muttasal ne. Dukkan sahabbai guda hudun nan da muke faɗa, al-Imam Malik yana da isnadin su zuwa gare su, kuma duk tsakanin su bai wuce mutum uku zuwa huɗu ba. Ga al-Imam Malik, ka dubi Muwatta Imam Malik, isnadin Imam Malik zuwa Abubakar, isnadin Imam Malik zuwa Umar, isnadin Imam Malik zuwa Usman, isnadin Imam Malik zuwa Ali. Za ka samu a cikin Muwatta, za ka samu a cikin Bukhari, za ka samu a cikin Muslim, za ka samu a cikin Sunan Abi Dawud, Tirmizi, Nasa'i, duk littattafan hadisin nan sun tabbatar da isnadin Imam Malik daga hanyar fiqhi da kuma hadisi. Kuma su suka fi jin kowa fahimtar manufar Allah da manufar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Tirmizi ya faɗa a cikin sunan ɗinsa cewa al-fuqaha'u hum a'lamun nasi bi ma'anil hadis. Me yasa shi al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'in gaba ɗaya duk lokacin da suka kawo hadisi, in za su bayyana hukuncin hadisi, me yasa za su kaddamar da wa'annan malaman kafin kowa? Me yasa sai su ce wa bihi qala Malik wa huwa madhhabu Malik wa Shafi'i wa Ahmada wa Ishaqa? Me yasa suke faɗan haka? Saboda su kansu su ne shugabanninsu. Wayanda wayannan suka kasance musu shugabanni, kai ba za su kasance maka shugabanni ba a cikin addini? Eh? Kana so ka nuna mana cewa ka fi su ko kuma ka iya sani da me? Al'imamu Malik ɗin nan babban malaminsa ta hanyar fikihi da hadisi akwai Hisham ibn Urwa.
Daga mahaifinsa Urwa ibn Zubair zuwa ina? Zuwa Abubakar kai tsaye. Mutum nawa ne? Malik, Hisham ibn Urwa daga mahaifinsa, daga Sayyidina Abubakar. Da Allah, mutum nawa ne? Mutum biyu ne fa kacal kawai. Su da Sayyidina Abubakar mutum biyu ne, shi Imam Malik da Sayyidina Abubakar. To kuma Sayyidina Umar fa, Ibn Shihab ibn Zuhri daga Sa'id ibn al-Musayyib daga Abubakar da kuma Umar. Har yanzu mutum biyu ne, shi da Sayyidina Abubakar, shi da Sayyidina Umar, duk mutum biyu ne. Na ukun kuma ga Nafi, ga Ibn Umar, ga Umar. Malik, Nafi, Ibn Umar, Umar. Mutum biyu ne kawai tsakanin su, shi da Sayyidina Umar. Kuma shi da Sayyidina Usman fa, Amr ibn Yahya ibn Abi Sulaym, Usman ibn Affan, mutum biyu ne kawai shi da Sayyidina Usman. Shi da Sayyidina Ali fa, shi da Sayyidina Ali shi ma Ibn Shihab ibn Zuhri, shi da Sayyidina Ali, Ja'far ibn Muhammad daga mahaifinsa Muhammad, daga kakansa Ali ibn Hussein, daga babansa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ko kuma Ibn Shihab ibn Zuhri daga Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ka gani, sahabbai guda hudun nan gaba ɗaya, al-Imam Malik mutum biyu ne kawai tsakanin su. In ya leko ma yana ganin su, in ya leko yana ganin su. A guraren wa'annan mutanen suka rawaici hadisi, suka rawaici yadda za su yi sallah, suka rawaici yadda hukunce-hukunce suke. Kuma wayannan mutane su suka fahimci ma'aiki, suka rayu da ma'aiki. To al-Imamu Malik ɗin nan fa, wannan shine sanadin Imamu Malik zuwa wayannan sahabbai guda huɗu da ma'aiki yake ce mana: "Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin." To kuma al-imam na biyunsa waye? Na biyunsa shine Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i malamin sa waye? Ta hanyar Makka, Muslim ibn Khalid az-Zinji daga Ibn Jurayj, daga Ata ibn Abi Rabah, daga Abdullah ibn Zubair zuwa Abubakar Siddiq. Kaga sai an samu waye? An samu Bakar. Har yanzu in ka zo gurin Imam Malik, shi almajirinsa ne. Daga Imam Malik, daga Nafi, daga Ibn Umar, daga Umar ibn Khattab, an zo kan Umar, daga na al-Imam Shafi'i din kenan. To kuma an zo kan Sayyidina Usman din, har yanzu na Imam Malik din. In an zo kan Sayyidina Ali din, har yanzu shi almajirin Imam Malik din ko? To ka gani, hanyar Imam Shafi'i shi ma ya je ta hanyar Imam Malik zuwa sahabbai guda huɗu. Ga hanyar kuma Sayyidina Ahmad ibn Hanbal, shi ma daga Shafi'in, daga Malik din, daga Nafi din, daga Ibn Umar, daga Umar, daga Malik, daga Shafi'i, daga Malik, daga Hisham ibn Urwa, daga Urwa ibn Zubair, daga Abubakar Siddiq, daga Malik, daga Ibn Shihab ibn Zuhri, daga Sa'id ibn Musayyib, daga Umar ibn al-Khattab, daga har haka suka tafi har zuwa sahabbai guda huɗu. Su hudun nan limamai gaba ɗaya, daga Imam Malik zuwa sahabbai guda huɗu, daga Imam Shafi'i zuwa Imam Malik, daga Imam Ahmad ibn Hanbal zuwa Imam Shafi'i. To wani addini kake so fiye da wannan ka samu? Wani addini kake so fiye da wannan za ka samu? Kana da isnadi, kana da madogara a fiqhi, kana da madogara a hadisi banda wayannan mutane? In an ce muku mazhabar su Imam Malik, sai ka ɗauki cewa kamar ra'ayinsu suke faɗa. Wallahi ko taku ba za su taka ba sai da abin da ma'aike koyar. Haka suka tafiyar da al'amura na addini. Duk abin da ka gani a rubuce a cikin littattafan fiqhi na Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya, wallahi duk abin da ma'aike koyar suka rubuta, babu ra'ayinsu. Su wayannan mutane fa Allah ya tsarkaka su da su faɗi ra'ayinsu a cikin addini. Kai ma kana ganin ba za ka faɗi ra'ayinka ba balle su? Kai ma fa tsaba wanda kai musu ba cewa kake yi wai addini kake bi ba? To kenan kana nufin kafin su son addini? Eh? Ya kamata a yi hankali a cikin wannan al'amari. To al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda muka faɗa, babban malamin sa al-Imamu Shafi'i ko? Babban malamin al-Imamu Shafi'i al-Imamu Malik. Babban malamin al-Imamu Malik zuwa sahabbai guda huɗu: Nafi, Ibn Shihab, Hisham ibn Urwa da kuma Ja'far ibn Muhammad. Manya-manyan malamansa. Sanadin nan nasa na al-Imamu Malik din da muke faɗa na yanzu fa, malamai suke kwatanta shi da cewa ko da mara hankali, mahaukaci, in an rubuta mishi wannan sanadi, ka shigo cikin Sunanu Ibn Majah, Yana ce Abu Salt al-Hirawi yake faɗa cewa law quri'a hadha al-isnadu ala majnunin labara. Wannan isnadin in an karanta shi ga mahaukaci zai warke. Saboda me? Saboda girman isnadin. Isnadin Imamu Malik, don saboda girmansa. Kai fa ba ka da takarda na masu kosai, masu sayar da kosai ba ka da shi. So kake kuma ka ce mana wa'annan ra'ayinsu suke faɗa, kai kake so a bi ka. To ka gani abin da ya sa muna ta cewa Malik, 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 saboda ko su babu irinsa a cikinsu, balle mu. Bari ma in kawo ka cikin gidanku, malamin ka al-Imamu Zahabi, shi ya gaya maka al-Imamu Malik, kuma shi ba yana baya bin mazhabar Imam Malik, yana bin mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, yana bin mazhabar almajirin almajirin Imam Malik. Bari shi ya yi maka bayani shi waye Imam Malik, ka ji shi da kyau. Shigo cikin siyar na al-Imam al-Hafiz Zahabi, ya ce shi yake faɗa cewa a cikin tarjama na al-Imam Malik, ya ce lam yakun bil madinati alimun. A cikin ƙasar Madina, da Allah za ka gaya mun ƙasar da ta kai ƙasar Madina albarka a duniyan nan na musulunci? Babu. Domin ƙasar Makka ma ita ce buƙatarta. Umirtu bi qaryatin ta'kulul qura yaquluna Yathriba. Wannan shine mazhabar Sayyidina Umaru, shi yasa muka kama cewa Madina tafi Makka. Ra'ayi ne na Sayyidina Umar. Da dama aka ce mana duk lokacin da aka samu tsabani, to ku dubi me Umar ya ce. Aka ce mana Umar dai ya ce Madina tafi. Al'imamu Malik shi ma da ya fahimci haka ya ce shi ma ra'ayinsa Madina tafi Makka. Ka gani, mu Malikiya ne, mu Umariya, shi yasa muka ce Madina tafi Makka. To al'imamu Zahabi ya ce lam yakun bil madinati alimun min ba'di tabi'in. A cikin Madina babu malami bayan tabi'ai guda bakwai, babu malami da yushbihu Malikan, wanda zai yi kama da al'imamu Malik fil ilmi wal fiqhi wal jalalati wal hifzi, a ilmi da fiqhi da girma da kuma hifzi na hadisi. Sai ya ce faqad kana biha ba'da sahaba mislu Sa'id ibn al-Musayyib. Al-Imam Malik ya tsaya a matsayin Sa'id ibn al-Musayyib ne bayan sahabbai, wal fuqaha saba, da kuma bayan malamai bakwai na Madina da an san su, su ne makomar ilimin addini. Al-Imam Malik ya tsaya a matsayin waɗannan mutane ne. Sai ya ce ya irga malaman, ya ce maka irin su Qasim ibn Muhammad da Salim da Ikrima da Nafi' da tabakarsu. Sai kuma ya ce Zaid ibn Aslam da Ibn Shihab da Abu Zinad da Yahya ibn Sa'id da Safwan ibn Sulaim. Sai kuma ya ƙara da cewa da Rabi'a da tabakarsu. Ya ce falamma tafana, wa'annan malaman na Madina wayanda suka kasance makoma ce na ilimin addini, da suka zamanto babu, sun rasu, daga nan ishtahara dhikru Malik, sai Imam Malik ya fito ya bayyana. A lokacin mafa akwai Ibnu Abi Dhi'b da Abdulaziz ibn al-Majishun da Suleiman ibn Bilal da Fulayh ibn Suleiman da Darawardi da kuma Kakra da ire-iren su. Amma al-Imam Az-Zahabi ya ce fa kana al-Imam Malik huwa al-muqaddamu fihim ala al-itlaq. Al-Imam Malik shine shugaban su na duk duniya gaba ɗaya ce. Yace wallazi tudrabu ilaihi abatul ibli min al-afaq, wanda duk duniya gurinsa ke zuwa neman ilimin addini. Wannan shaidan waye? Shaidan malamin ku. Da kuma ya zo kan mazhaba, mazhabobin ai ya san akwai mazhabobi har guda huɗu. Duk da cewa mazhabobin suna da yawa, amma a zamanin su babu wani mazhaba da ya rage face mazhabobi guda huɗu. Mazhabobi guda huɗu su kacal ya rage a zamanin su. Shine yake bayyana mana cikin tarjaman al-Imam Malik, ya ce ammal yawm, a zamanin su fa yake faɗa, a yau dai kam Falam yabqa illa al-madahib al-arba'a, babu wani mazhaba face mazhabobi guda huɗu. Sai ya ce wa bi kulli halin, al-Imam az-Zahabi yake faɗa cewa a duk hali dai in ka gani, ya ce fa ila fiqhi Malikin al-muntaha, ƙarshe dai fiqhi na fiqhi, ƙarshen fiqhi dai mazhabar Imam Malik shine ƙarshe. Yace fa'ammatu ara'ihi musaddada, duk ra'ayinsa akan hanya yake. Yace walau lam yakun illa hasmu maddati al-hiyali wa mura'atu al-maqasid lakafa. To dan haka wannan shaidan su waye? Ba shaidan ire-iren ku malaman ku na tibin nan da suke caccanja muku ra'ayi ba ne. A wannan shaidan hafizai ne, shaidan malamai ne, shaidan waɗanda suka san abin da suke yi ne, su suke ba da shaida. Yau wai aka waye gari wani yana ce maka wai shi ma yana da ikon ya canja wa waɗannan ra'ayi, ya kawo wani ra'ayinsa ya ajiye mutane a kai. In an ce musu laya sai su ce haramu, amma Imam Malik ya ce ba laifi za a sa. To nawa ne za ka bi da Allah? Wai shi wai a matsayin koyar da addini yake yi fa. Ya ga kansa mana, ya kalli kansa a wani matsayi yake, shi waye, ya gane mana ina yake tukunna. Sai ya canja wa wa'annan ra'ayin tukunna wai za a ce masa shi malami. Akwai daga cikin malamai hudun nan da wanda ya haramta sallaya? Babu. A cikin malaman hudun nan akwai malaman da suke shan rubutu, amma su suna ce haramun. Akwai cikinsu waɗanda suka ce mana duk hukunce, kusan hukunce-hukunce da suka rurrushe mana da sunan fatawa, wallahi sun fi 1000, sun fi 1000. Kuma matsalolin ko ɗaya in ka ce su zo su warware, wallahi ba yadda suka iya, jahilan banza ne. Don Allah, wayannan mutane da kuke ƙoƙarin ku canja wa malaman nan ra'ayi, da Allah ba za ku tambaye mutanen anguwanku ba ne, shin wane ga kallo suke muku? Su ma ba su ɗauke ku malamai ba fa, sun ɗauke ku 'yan siyasa ne kawai, ku ci siyasar ku, ku tafi mana. Ba su ce muku malamai ba. Wallahi ku tambaye 'yan anguwanku, 'yan irin kashe wandon nan da suke zaune, wallahi sun ɗauke ku fa, wallahi gardaye ne irin su kawai, kuna da cacan baki, shi yasa suna sauraron ku. In sun fito daga club ba inda za su tafi kawai dan su kashe wando, a maimakon su je su yi zaman kashe wando, kawai su zo su saurare su ji abin dariya kawai, shi yasa suke zuwa fa. Wallahi ba su ɗauke ku malamai ba. Ya zai yi musulmi yana kallo wa'annan ya ce maka malami ka canja musu ra'ayi ya ka? Musulmi na ƙwarai wallahi ba zai yarda ba. Wani lokacin ma in sun fito ma mai yiwuwa dariya suke ba, ku ba ku sani ba, wallahi ba sani ba. Ni kam kallon su nake yi, wallahi har dariya nake yi, ban ma san me zan yi ba, dariya ne ko kuka ne. Wai wannan shine malami bayani yake. Duk cikinsu babu malami, duk cikinsu. Wallahi in sun isa su tabbatar cewa su malamai ne, to su bi wa'annan malaman. Mu da bin malamai za mu san malamai, a gane hakan malamai. Da bin malamai za mu gane malami malami, ba da barin malamai za mu gane malami ba. Wannan shine ka'idar mu. In kana so mu ce maka malami, ka bi su. Amma duk lokacin da ka bar hanyar wa'annan mutanen, to kai jahili ne. In ka isa ka zo, kai jahili ne. To sai kuma ya ce Imam Alhafiz Zahabi ya ce fa hakika mazhabobi sun bayyana a wayansu lokuta, irin su mazhabul Auza'i da ya yi ɗan lokaci sai kuma ya yi talashi ya tafi. Ga kuma mazhabu Sufyan, shi ma yanzu ba a jin sunansa. A yau dai sai mazhabobi guda huɗu su ake jin su. Sai ya ce mazhabobi guda huɗu da suka rage ma fa, wa qalla man yanhadu bi ma'rifatiha kama yanbaghi. Wanda zai ƙware zai zama malami a cikin mazhabobin nan ma fa yanzu an rasa.
Ce a zamanin su fa, shi malami irin Zahabi yake faɗa, ka zama mujtahidul mazhab yanzu an rasa. Ka zama mujtahidul mazhab yau da Allah, ba ma batun ka zama mujtahidul mazhab, ka san mazhabar, ka san me ciki, me yake ciki, wannan ma a zamanin su ma an rasa. Yau kuma wai mazhabar da kansa za a bari kai ai wani fatawar daban. Kaga ƙarshen jahilci, shi yasa ake ce musu jahilai. Kada ku yi mamakin da na ce musu jahilai, su suka mai da malamai jahilai aka ce musu jahilai. A gane haka, su suka mai da wa'annan jahilai muka ce musu su ne jahilan. In sun bi wayannan za mu ce musu malamai da babu irinsu a rayuwarmu, haka za mu ce musu. Da Allah in sun isa su zo su zamanto mujtahidai a cikin mazabar da su suke so, ko mazabar Imam Ahmad ibn Hanbal, su zo su zama mujtahidi a ciki kawai. In sun isa su kasa a ce musu, in sun yadda a ce musu malamai dai, ko a mazhabar da suke so irin na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, su zo su zama mujtahidi a ciki kawai. Dan Allah, mazhabar nan na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ko Ibn Taymiyyah bai zama mujtahidi a ciki ba fa. Amma kaga ka ya yarda da cewa Ibn Taymiyyah malami ne, ko shi fa bai zama mujtahidi a ciki ba. To wannan mazhabar abin rainawa ne? Ba abin rainawa ba ne. In shi mujtahidi ne, da bai yi istidlali da maganan Ahmad ibn Hanbal ba, dan ba shi tabi'i ne, shi mabiyan mazhabar ne. Amma kai yanzu fa baka da mazhaba, baka da kibla, ina ba ka san ma kai kanka ina kake kaka nufa ba. Gobe ka ɗauki daga wannan, gobe ka ɗauki daga wannan, jibi sai ka rasa ma gaba ɗaya, ka je ka ɗauki ta wani guri. Addinin ma kuke ta canjawa a yanayin da ku kuka samu kanku a cikin na son zuciya. Yace wa qalla man yanhadu bi ma'rifatiha kama yanbaghi, fadlan an yakuna mujtahidan fi. Yanzu ma an rasa wanda zai zama ma shine yafi sanin mazhabarsa, balle zamanto mujtahidi ne na mazhabar. To wannan maganan ana yin sa ne a zamanin al-Imam Zahabi. Kuma a zamanin nan su wani irin malamai ne a zamani suke? Ya kamata a sani, wannan zamani da al-Imam Zahabi ya rayu a ciki, asrul mamalik ake ce musu. Asrul mamalik ɗin nan fa, bayan Tattar ya tafi da littafin musulunci gaba ɗaya, malaman wannan zamanin su suka maidawa musulunci littattafansa fa. Duk littafi na ilimi da ka sani a cikin musulunci tuna malaman wannan zamanin ne. Akwai irin su waye? Akwai irin su khamisu al-ulama, khamisu a'immatil madahib al-arba'a, irin su Taqiyuddin as-Subki. Akwai irin su mujtahidud dunya ala al-itlaq Tajuddin as-Subki. Akwai irin su mujaddidul qarni sabi' al-hijri wanda aka fi sanin sa Abul Fath ibn Daqiq al-Eid. Akwai irin su Az-Zamlakani, akwai irin su As-Safadi, akwai irin su Qadi al-Qudat ibn Jama'a da sauransu. Malamai dubunnan mujtahidai sun rayu a wannan zamani. Amma a hakan mafa yana ce mana me? Qalla man yanhadu bi ma'rifati hadhihi al-madahib kama yanbaghi, fadlan an an yakuna mujtahidan. Dalla irin su, in harshen Larabci ne, zaka fi sanin irin su Ibn Malik, mai Alfiyatu Ibn Malik, zaka fi su sani? Zaka fi su sani ba. Ka karanta abin da suka rubuta maka gagar. Alfiya Ibn Malik ɗin nan ƙananan littattafai ne a gurinsu, amma yau ka karanta maka gagara. Irin su waye? Irin su Fairuz Abadi mai Alkamusul Muhit, malami da a fannin luga ya zo a ƙarshe, ƙarshen malamin luga ne a zamanin, ba a samu irinsa ba. Su ma mazhabar suke bi. Haka kuma irin su malaman usulul fiqh, irin su Tajuddin As-Subki ƙarshe ne. Malaman fiqh irin su Taqiyuddin As-Subki ƙarshe ne.
Malaman kuma wayannan duk gaba ɗaya mazhaban ba fa suke bi, mazhaba suke bi. Ka ji wani Shafi'iyya, ka ji wani Malikiya, ka ji wani Hanbaliya, ka ji wani Hanafiya. Babu wanda ya yi da'awar cewa shi zai bar mazhaba. A wani lokacin ma hasili, in wani matsala ta faɗo musu, sai su tara malaman mazhaban huɗu gaba ɗaya a zamani. Malamai huɗun nan sai kowa ya dawo da ra'ayin mazhabarsa, ma'ana matafiyar mazhabarsa. Su taru su tabbatar da abin, ko kuma su taru su rushe abin. Me yasa ba su yi ijtihadin kansu ba a lokacin? Ka gani, kai da baka kai takun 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 wayannan malamai da suka rayu a wannan zamani ta asrul mamalik ba. Su kuma su suna ganin ba su isa su kai takun wayancan malamai, malaman mazhaba guda hudun ba. Kai na wannan fa zamanin kake da'awar kai ne Ahlus sunna, su ba Ahlus sunna ba. Dan Allah, akwai da'awar ƙarya na ƙarshe da ya kai wannan da'awa? Da'awar ƙarya na ƙarshe, akwai wanda ya kai wannan da'awa? Me yasa dole sai an bi mazhabar? Me yasa? Saboda sahabbai lokacin da suka bar addini, addini ba ta samu tsayuwa ba. Yaƙe-yaƙe ya shigo cikinsu, ya watsa su. Addini, har aka zo zamanin Sayyidina Umar, aka ɓalle wannan ƙofar da kashe Sayyidina Umar bin Khattab. Fitina ta ɓullo da kashe Sayyidina Usman. Fitinan nan fa bata laɓa ba har shekara 60 na hijira zuwa 70. Fitinan nan har yanzu bata ƙare ba. Addinin ma gaba ɗaya aka rasa ina za a je a samu. Sai a guraren malamai bakwai ɗin da aka fi sanin su, malaman Madina. To malaman Madinan nan fa a gurin su, su Imam Malik da kuma malaman Imam Malik suka karɓi addini. Ragon abin da ya rage daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su suka dawo mana da addini, su suka tace addini, suka kuma tsayar da mazhaba, suka kuma tsayar da matafiyar da ya kamata mutane su tabbata kai. A Bagdada akwai irin su Ahmad ibn Hanbal, a Kufa akwai irin su Abu Hanifa, a Madina akwai irin su al-Imam Malik, a kuma Makka akwai irin su al-Imam Shafi'i. Suka zo suka taru, suka tsaya a matsaya ɗaya, suka tabbatar mana addinin Musulunci. An tabbatar da Imam Malik a matsayin shine alimul Madina, an tabbatar da al-Imam Shafi'i a matsayin shine alimul Hijaz, an tabbatar da al-Imam Ahmad ibn Hanbal a matsayin shine alimu Bagdada, an tabbatar da al-Imamu Abu Hanifa a matsayin shine alimul Kufa wal Basra. Duk duniya ya zamanto ri'asan ilimi, makomar ri'asan ilimi ya zamanto su wa'annan guda hudun ne kawai. Su kuma makomar iliminsu malamai bakwai ne kawai. Malamai bakwai kuma makomar iliminsu Aisha, Ibn Abbas, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Mas'ud da sauransu. Sahabbai, ƙananan sahabbai da suka rage, wa'anda suka koyar da su, su ne suka rage. Kuma manya-manyan malamai da irin malaman su Imam Malik, irin su Ibn Shihab az-Zuhri suka koya daga gurin su, su ne irin su Sa'id ibn Musayyib, irin su Suleiman bin Bilal, irin su Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Su ne fakihai na tabi'ai da ya zamanto makoman ilimi zuwa gare su. Daga gurin su ya tara shi Ibn Shihab ilmomin su gaba ɗaya. Al-Imam Malik shi ma ya karbo wa'annan ilmomin gaba ɗaya, ya watsa wa duniya, ya zamanto shine a'lamu ulama'il muslimin ala wajhil ardi a zamanin sa. Har ya zamanto ba a ba da fatawa a lokacin rayuwar al-Imam Malik sai an koma zuwa gare shi. To, amma me ya kasance yau da addini ya zamanto mahfuza, an kiyaye addini, malamai sun tace, sun gaya mana ga abin da yake, an bar mana shi a rubuce, ga malamansa a kowane zamani. Amma wa'annan suka zo suka ce mana dole dole fa sai sun maida mu baya, al-murabba al-awwal. In mun ce musu Wani hadisi ya inganta, sai su karanta mana har yanzu hadisin Imamu Malik. In mun ce musu wani hadisi ya inganta, sai su ce Bukhari. In mun duba Bukhari kuma a cike da Imamu Malik. Wayannan mutane fa ba su ma samu aikin banzan ba fa. Sun ƙi Imamu Malik sun koma Buhari, Buhari kuma ya kama Imamu Malik ya bar su. Sun ƙi Imamu Malik sun kama Muslim, Muslim shi ma ya ce a'a, ni ma fa ga Buhari nake da shi. Shi Buhari ya ce a'a, ni ma fa Imamu Shafi'i nake da shi. Shi Imamu Shafi'i ya ce a'a, ni ma Imamu Malik nake da shi. To waye naka kai? Gaya mana. Ku koma ga mazhaba, shine mafita. Ba ka da malami in ba mazhabar ba. In kuma ka bar mazhabar, kai jahili ne, kuma sai mun sanar maka kai jahili. Sai mun sanar maka kai jahili. Ba za ku yi mana fatawan banza ba fa. Sai mun tambaye ku waye malamin ku akai. Duk fatawoyin da suke yi muku, ku tambaye su waye malamin su akai. In sun isa su gaya muku, in ba su gaya muku ba, ku bar musu kayan su. Duk irin ku ne fa. Ko kai in kana so za ka yi, ka fito kawai Facebook ka yi duk abin da ka ga dama, a ce maka malami ka wuce. Irin su ne fa. In shi malami ne ya gaya maka, a wannan shine abin da Imamu Malik ya faɗa, wannan shine abin da Shafi'i ya faɗa, wannan shine Ahmad ya faɗa, wannan shine Abu Hanifa ya faɗa. In shi ya isa a ce masa malami, to ya faɗa maka kan. In ba zai faɗa maka hakan ba, gardi ne irin ka, ka bar shi kawai ka wuce. Ku je ku yi bol ɗinku kawai. Maganan banza yake yi maka. Dan maganansa ka zo ka tambaye shi? Ba dan shi ya faɗa maka ra'ayinsa ba, ai ka zo ka tambaye shi, ya faɗa maka abin da malamai suka faɗa. Me yasa ba zai gaya maka malamin da ya faɗa ba? Duniya ta ɓaci, addini kowa ya abin da ya ga dama yake yi, ba zai gaya maka inda ya ɗauko ba, ba zai gaya maka fahimtar malamin da ya ɗauko ba. Kawai fahimtarsa ya gaya maka. Wani bambanci tsakaninka da shi balle ka ɗauki addini a wurinsa? Akwai bambanci tsakaninka da shi ne? Gardi ne fa. In kana so ka bambanta ka da shi, ya gaya maka malamin da ya koyar da shi. Shi ne magana. To ‘yan uwa, gaskiya ba za mu ɓata lokacinmu akan ire-iren nan ba. Kowa ya koma ga hankalinsa, ya san abin da yake yi. Duniya ta ɓaci, malaman ƙarya sun yawaita, kowa da'awar ilimi yake yi. In wanda ya isa ya amsa sunan malami, ya bi wa'annan malaman a ce masa shi ma malami. In kuma ba zai bi ba, kawai ka wurgar da shi, don shi ba komai ba ne. In ka mutu, wallahi ko raka gawarka ba zai yi ba makabarta, ko raka gawarka, balle a lahira, a lokacin da uwarsa yake gani ya gudu, ya tsaya ya karɓo ka, baka isa ba. To ka nemo ma kanka mafita kafin lokaci ya zo. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai nan da ya fatiha.